Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Alƙibla, wanda marubuciya Safiya Abdullahi Musa ta rubuta muku shi, wacce aka fi sani da Huguma, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da kansa ya ɗauki mota ya fita nema musu abinci. Haka ya dinga tuƙi a titin a kasalance. Ya sauke duka glass ɗin side ɗinsa, iskar waje tana shigo masa, wanda ke cakuɗe da sanyin tasowar hadari. Don ko rana babu a garin sosai. Sai da ya gama shawaginsa sannan ya zaɓi wani gidan abinci. Ya masu take away, ya kuma biya na dare da za su kawo mishi har gida. Don bai saka ran za ta iya girki ba. Daga ɗan taɓa ta kaɗan duk ta wani langaɓe. Sai ya saki murmushi shi kaɗai yana shafa sumarsa zuwa haɓarsa. Sanda abin da ya faru ya dawo masa. Idanun Hajji kawai yake hangowa a lokacin, a ce ta ga abin da ya so aikatawar. Tabbas da kashinsa ya bushe. Tijara kuwa ya san sai wadda bata tuna ba.
Sanda ya koma ma bata tashi ba, sai ya zauna ya ci nasa abincin shi kaɗai. Ya zauna yana duba labarai daga ingantattun jaridun da ke kawo labarai online, saboda ya sake samun information da haske kan aikin da ke gabansu. Ranar gaba ɗaya wasan ɓuya da shi take, gudunsa take, haka nan wani tsoronsa take ji tunda ta samu ta fice daga ɗakin nashi, bata sake bari sun haɗu ba. Iyaka idan ya yi knocking zai gaya mata ga abinci nan ta fito ta ci. Sai ta daidaici ya gama ci sannan za ta fito ta ɗiba ta koma ɗaki. Ta gefe guda gaba ɗaya hankalinta ya karkata zuwa gida, sai dai bata ga alamu ba. Bata kuma sake jin ya tada maganar ba. Gashi a yanzu ba ta jin za ta iya tunkararsa bare ta yi masa zancen. Kwana na uku da faruwar abin da wani yammaci yana zaune a falo shi kaɗai, yana dai zaune ne kawai. Amma sam baya jin daɗin zaman, wanda shi kansa ba zai ce ga dalili ba. Lokaci-lokaci yakan dubi sashin ƙofar ɗakinta. Tun ranar gaba ɗaya hankalinsa da tunanin shi ya yi kanta. Bai san me ya sa ba, amma baya yin wani ƙwaƙƙwaran awanni bai tuna ta ba, duk da dai ta yanke hulɗa da shi, shi kuma bai tsawwala ba saboda baya son ya fiye shiga rayuwarta da yawa, ya zamana akwai takura. Wayarsa ce ta ɗauki tsuwa, sai ya miƙe ya ciro ta daga caji yana dubawa. Hajja ce dai. Murmushi ya saka, ya san darin nata ta kira ta yi masa. Don haka tun kafin ya kai wajen zaman shi ya ɗaga wayar, ya soma gaida ta, ta dakatar da shi. Ba gaisawa na kira ka mu yi ba. Na ce maka ka dawo min da yarinya, amma ka yi kunnen uwar shegu da ni ko? Wai shin ma ni ɗin sa'ar ka ce ko kuwa yaya aka soma? Murmushi wanda ya tabbatar ta jiyo shi, haba tsohuwa. Na gaya miki fa, matata ce. Ya za a yi a ce ni za a baiwa aro? Ai sai dai ni na baku idan ma na ga dama kenan. Ƙaniyarka, na ce ƙaniyarka. Auren ba ni na haɗa shi ba. Kuna tsalle-tsallen banza. Sai ya datsi numfashinta. To kuma yanzu tsalle-tsallen ƙauna muke. Ba sai a bar mu ba, mu yi rawar gaban hantsi ba. Ko da mun dawo ma, ɗan wankan nan da nake samu tana min. Allah idanu za ki saka mana ki hana ruwa gudu. Dogon salatin da ta ɗauko shi ya tsaida zancen da yake. Dariya irin wadda ya jima bai yi ba ta taso masa. Ya danne ta sosai. Hajja, da ma kin yi shiru, kin kuma ƙyale ni. Dan kin ganta a kusa da ni, abinci ma za ta bani. Ki gaya mata ta rage bani abinci da yawa kada mu dawo ki kasa gane ni. Ke Zara'u, kin ci ƙaniyarki, ƙaniyarki na ce. Katse wayar yayi, yayi dariyarsa son ransa, sai ya ji ransa fes. Ya samu waje ya zauna yana murmushin tsiyar da ya yi wa Hajja. Ya tabbatar bashi ya ci kuma janyo wa Zara, ya kuma janyo wa Zaran jagwal. Kamar an ce ya ɗaga kanshi sai ya hange ta bakin ƙofar ɗakinta. Da alama ta ji duk yadda suka yi da Hajjan. Kanta ta ɗauke yayin da shi kuma ya sassauta murmushin fuskarsa. Tun ɗazun take dakon jin fitarsa ta fito ta ci abincin rana da ya ce mata ta ci. Amma ta ji shiru, ganin babu alamun zai tashi ga yunwa za ta hallaka ta, shine kawai ta yi shahada ta fito. Bai ce mata uffan ba ta ɗibar abincin za ta wuce. Har ta ɗiba abincin za ta wuce ya ce zo nan.
Ɗan haɗe rai ta kafin ta juyo ta mai da fuskar ta daidai sai ta ƙaraso ya dube ta. Zauna nan ki ci. Daga yau duk sanda kika sake rufe kanki a ɗaki, zan ɓalle ƙofar na shiga. Kuma abin da zai biyo baya ba zai miki daɗi ba. Dan ban ga abin da zai sa ki ringa kulle kanki ba a nan. Na riƙe fuska ta yi, yunwa take ji sosai kuma ba ta cin za ta iya cin abinci a gabansa. Kamar ya karance ta, sama ta ka ta ji ya ce, "Ehe, idan za ki ci abinci ki ci. Kamar ba ke muke bawa abinci ba a baki muna share miki majina a hanci." Da sauri ta ɗaga kai ta dube shi sai suka haɗa idanu. Ta sake kautarwa da sauri saboda yadda ya kafe ta da idanunsa da ke mata kaifi da yawa. Kai ya gyaɗa mata alamun tabbatarwa. Yes, ba za ki iya tunawa ba saboda a sannan kin yi ƙanƙanta da yawa. Kukan kitso, kukan wanka duk kin iya. Da kika girma kuma sai kika zama mai tsiwa da taurin kai. Right? Ya ƙara da tambayar ta, sosai maganar ta mata nauyi ta kuma bata kunya. Za ta iya tuna wani abun amma wani abun ba za ta iya tunawa ba. Haka nan ta ji tana son sake jin wani abu daga bakinsa. Mutum ce da take son labarin ƙuruciyarta, tana son a dinga gaya mata abubuwan da ta yi zamanin ƙuruciya, wanda ita bata san ta yi su ba. Ya karanci hakan a kan fuskarta amma bai sake cewa komai ba. Sai dai ta sanya cokali ta soma ɗiban abincin a hankali tana taunawa yayin da ya lafe jikin kujera kamar mai kallo a TV, sai dai ita yake satar kallo time to time. Da magariba ya yi waya aka sama masa tiket na jirgin da zai tashi daga Abuja zuwa Kano ƙarfe 2 na rana. Bai shaida wa Zaran ba ita kanta sai washe gari da ya dawo daga sallar asuba. Haka nan wannan karan sai ta ji bata wani ɗaukin tafiya sosai. Haka ta sake abin da yake da buƙatar a shirya ɗin zuwa sanda ya gama mata za su fita. Ta kammala komai ta yafa mayafinta ta janyo akwatinta ta yo falon. A tsaye ta same shi tsakiyar falon yana amsa waya. Ya bai wa ƙofar da za ta fito ɗin baya tun kafin ta ƙaraso ta gama ƙare masa kallo. Sanye yake da wani trouser da t-shirt sai high top takalminsa da ya dace da kayan jikinsa. Duk bata ga fuskarsa ba amma ta tabbatar da cewa shigar ta amshe shi. Ta ƙara masa kwarjini. Ta gefensa ta raɓa za ta wuce sai ta ji an kama ni da ke riƙe da majanyin akwatin matafiyar da take ja. Waiwayowa ta yi sai suka haɗa idanu. Ya mata alama da ta saki, don haka ta zame hannunta daga cikin nashi a hankali. Ya taka ya biyo bayanta yana ci gaba da yin wayarsa. Dukkaninsu a baya suka zauna, direba ne ya ja su, wanda idan ya kai su airport zai dawo da motar ne gida. Ko a cikin jirgi ma babu magana a tsakaninsu. Sai dai lokaci zuwa lokaci kowa ya kama ɗan uwansa yana satar kallonsa. Daga bisani ne Haidar ya tanka. Idan na sake kama ki kina satar kallona sai na tsole idanun nan naki. Gefe ta da kanta ciki-ciki ta ce, da wane idon mutum ya san ina kallon shi? Bai ce komai ba amma ta ji kamar sautin fitar murmushinsa. Suna sauka a Aminu Kano Airport direba ya ɗauke su sai gida. Ji take kamar ta yi tsuntsuwa ta ganta a gida. Tafiyar kusan minti 40 ita ta kawo su gida, wanda tun daga harabar gidan ta san tabbas taro ake saboda jama'a da kuma rumfunan da aka kafa. In dai lissafinta ya yi daidai, yau ne sunan Yasira kenan. Har ga Allah ta fidda rai da ta ji bai sake tada zancen ba, shi yasa ta daina lissafin ma. Zumuɗi falranta ta saka hannu za ta buɗe murfin motar sai ta ji an dafe hannun nata. Ta waiwayo da sauri, idanun shi na a kanta. Haka nan tana iya jiyo hushin numfashinsa sosai saman fuskarta saboda yadda yake dab da ita. Da wata irin kwantacciyar murya ta ji ya ce, "Ki nutsu da kyau, kada ki manta ke ɗin wace ce. Ba na son yawo jiki a buɗe da sunan kina cikin gida. Ki kiyaye min mutuncin igiyata." Gaba ɗaya ita zancen nauyi ma ya mata, sai ta mai da kanta ɗaya side ɗin. Daga nesa ta hango su Salma suna kai kawo, da alama hidima ta ɗauki zafi. Soja baya son kawo ƙorafi ko kawo uzuri. Just be obedient to my command. Cikin ranta take mitar an ce masa a bariki ake da zai soma lissafa mata wasu ƙa'idoji. Bata gama wannan ba ta ji ya zame wayarta daga hannunta. Ya wasu danne-danne a ciki sannan ya miƙa mata. "This is my number, just call me idan kina da wata matsala ko buƙata. Ban ce ki tambayi kowa komai ba, Ummi ko Hajja. Na yi cancel duka, za ki iya tafiya." Da sauri ta buɗe murfin motar ta fito, wanda fitowar ta ya ja idanun mutane da yawa. Don ma Aliyun zaman shi ya cikin mota, ya kuma mata umarni.
Ya kuma ba da umarnin a sake fita da shi daga gidan. Bata san inda zai je ba dai, ta dai san ko da can baya son hayaniya kwata-kwata. In dai ana wani taro a gidan bai zama. Sai dai bai kuma sanda bai kuma wani zama saurayi ba, wuni yake cikin ɗakin su ya keɓe kanshi shi kaɗai. Amma mama ta yi ta fama faɗa me yasa baya son shiga dangi ko ya fito su gaisa. Tun tana mita da ƙorafi har ta gaji ta ƙyale, tunda ta fuskanci halinsa ne hakan. Nan da nan labarin dawowarta ya zagaye gidan, aka fara cece kuce da zancen dawowarta. Ta fara gaisawa da 'yan uwa da ta samu a harabar gidan, suna amsawa gami da taya ta murnar ƙarin girman da Aliyun ya samu. Ta saki fuska sosai tana amsa musu cikin walwala da nuna jin daɗi. Da yawa suka dinga binta da kallo wanda bata san na me ba. Da haka har ta isa sashin Abba Babba, inda can ne ya fi cikowar 'yan suna da yawa tunda a nan mahaifiyar Yasiran take, wato Momi. Ihun murnar 'yan uwan nata suka saka sanda suka yi arba, kowa ya kanta suka cika kunnuwanta da magana, kowa da abin da zai ce. Salma ce daga can ta ce, "Allah matar ya Haidar, ba haka muka taho muka bar ki ba. Anya ya Haidar bai cika aiki ba kuwa?" Ta ƙara ce faɗa ƙasa-ƙasa, wani wawan dundu Zara ta kai mata, aka yi sa'a kuwa ta same ta. Ta gantsare saboda zafi, sauran suka sheƙe da dariya. Daidai sanda Momi ta shigo, "Wai ku kan ba ku san kun girma ba? Dan Allah, yanzu kalli yadda Sa'ad yake kallon ku, kin ɗirke masa uwa. Daga dawowarki kin biye musu. Tashi ki ƙarasa gaisawa da jama'a ki ƙyale waɗannan shirmammun. Kuna nan a waje ana neman ku kuna ta baƙi." Tana kaiwa nan ta fice ta bar su. Tare suka fito da ita ta soma lalubar mama don su gaisa. Kicin ta tsinto ta suna ta rabon abinci da taimakon masu aikin gidan. Wai yau sai ta tsinci kanta tana kunyar mama. Tana kunyar haɗa idanu da ita. Tana shirin tsugunnawa har ƙasa ta gaida ta, ta ce, "A'a, tashi Inna Wuro, kada ki ɓata kayanki. Ba ki ga yadda kicin ɗin yake a kacame ba." Sai ta lalubi kujera ta zauna a kai saboda ji take kamar za ta faɗi. Ta gaida maman ta yi mata barka. "Ki shiga wajen Hajja. Can ne na ga da sauƙin mutane." Da to ta amsa mata. Suka fito tare da Hafsa. Hafsa ce ta dube ta sanda suka fito ta ƙyalƙyale da dariya. "Anya Zarati, wannan kunyar ni dai ban taɓa gani kina yi wa mama irin ta ba. Kamar yanzu, lallai yayana ya cika aiki. To ku shirya, wallahi ku da Hajja. Tana nan satin nan gaba ɗaya kullum sai ta muku ɗan biki." A rara ta watsa wa Hafsan, bata iya bata amsa ba, suka ƙarasa sashin ummanta. Kusan a tsaitsaye suka gaisa saboda jama'a ita ma da ke cike a sashin nata. Sai kawai ta wuce sashin mutuniyar ta Hajja. A ɗakin da ta same ta ita kaɗai tana tsaye, Inna Gaje na wanke mata banɗaki. Da alama wani ya shigar mata ne, haka take. Duk sanda wani ya shigar mata banɗaki in dai baƙo ne to sai an wanke mata. Har mamakin tsafta irin na tsohuwar Zara ke yi. Wani lokaci kuma ta tsokane ta. "Wai ke da kika kusa gangarawa, tsaftar nan duk ta me?" Wanda idan wani ne ya gaya wa Hajjan haka, sai inda ƙarfin Zaran yake. Sai inda ƙarfin Zaran ya ƙare, takan ce kaga tafiya lahira a kanka, Hajjanmu ba yanzu ba. Wani kallo Hajjan ta bi Zaran da shi kafin ta yamutsa fuska sanda take gaida ta. "Munafukai, sai yau kuka ga damar tahowa? Ai da kun sani kun dawwama a can." Ta faɗa da biyu saboda ta bugi cikin Zaran ta ji me za ta ce. Haɗe rai Zara ta yi ta ɗan ja baya. Za ki fara daga dawowata? Ni ina can kamar na yi mai saboda kewarki, amma irin marabar da za ki min kenan. Na miki ta arziki ma 'yar nan. Ina ɗaya ja'irin? Baki ta turo ta haye gadon Hajjan wadda ta yi kewarsa sosai, "Ki kira shi ki tambaye shi mana." Ta faɗa tana kwanciya ta. To, da saura kenan. Hajjan ta faɗa a ranta don ta yi tsammanin za ta kare shi ne. Mu je zuwa, mahaukaci ya hau kura. Ta kuma faɗa a ranta. Duk na ishe ku riga da wando. Ta faɗa tana shigewa banɗaki. Wannan ranar cikin walwala ta yi abinta gaba ɗaya cikin dangi har zuwa dare sanda aka ƙare sunan. Baƙi suka tattafi, saura 'yan gidan da yaran gidan aurarru waɗanda suka yi aure su ma a cikinsu wasu sun tafi. Tawagar su Zara kuwa suna tattare a sashin Hajjan suna ta kwasar hira kamar ba za a rabu ba. Dan Yasirar a nan sashin Hajjan take zaune tunda ta zo haihuwa. Tana idar da sallar isha'i Zaran ta koma wajen umman nata. Suka sake gaisawa sosai sannan suka taɓa hira. Wanda ta lura kusan fiye da rabin hirar tata kan aurenta da Aliyu ne a fakaice. Tana mata jirwaye mai kamar wanka a kansa. Ta rasa wace irin ƙauna ce a tsakaninsu. Na san za ki yi mamaki me yasa na damu da zancen Aliyu a kanki ko Inna Wuro.
Na fi kowa sanin Aliyu miji ne na kerewa sa'a, irin mijin da ake cewa mijin marainiya. Mijin da na jima ina miki addu'ar samu, ki ci gaba da gyara mu'amalar ku Inna Wuro. Za ki fuskanci abin da nake gaya miki. Mazan aure irin Haidar a wannan zamanin wahala suke yi. Cikin 100 guda ɗaya ne tak Allah ne ya amshi addu'ar da na jima ina muku. Ya kawo sanadin da kika zama matarsa. Wannan shi ne magana kusan ta ƙarshe da suka yi da maman nata. Wanda da ita ta dawo zuwa sashin Hajjan, wanda zuwa yanzu an sake yoyewa. Inda Gaje ta gyara falon fes sai fidda ƙamshi yake yi. Ɗakin da ta shige sai da tadda Yasira ta baje abinta ita da jaririnta. Sai Suwaiba da ita ma za ta kwana. A nan za ta kwana, sai wata ‘'yar uwarsu Badi'a, ita ma ba aure ne da ita ba. Tun da can dama ba wani shiri suke sosai da Suwaiba ba, don haka da Badi'a suka gaisa kawai ta ɗibi kayan wankanta ta shige ban ɗakinta ta yi wanka. Sannan ta fito ta ɗauki kayan da za ta saka ta wuce ɗakin Hajja don ta shirya, saboda ta fuskanci kamar Suwaiba ta sanya wa duk wani motsin ta ido. Ba ta son ta fusata har ta buɗe baki ta gaya mata magana, shi yasa ta bar musu ɗakin da niyyar kwana a ɗakin Hajjan. Saman abin sallah ta tadda Hajjan da alama idarwarta kenan. Ta dubi Zaran sai dai bata ce komai ba har zuwa sanda ta gama addu'o'inta, ita kuma Zaran ta gama shirinta. Ta yi tsalle ta haye gadon Hajjan, sai a sannan ta magantu. Ke Zara'u, tashi ki je ki amshi abinci wajen Gaje ki kai wa yayanku. Haba Hajja, don Allah ki ƙyale ni mana na huta. Ni wallahi bacci nake ji. Ta faɗa tana tura baki. Dakewa Hajjan ta yi, tashi ki fita ki bani waje. Billahi lazi idan na fito na ganki a sashin nan, ke ba ma sashi na ba, ko ina ne ma sai ranki ya ɓaci. Ki amshi abinci ki kai masa. Ya kira ni ya ce a kawo masa, kuma babu uban da zai je kawai mijinki abinci. Tana tura baki tana komai haka ta sako daga saman gadon har ta kai bakin ƙofa ta sake kiranta. Ba abinci kawai na ce ki kai masa ba, kar ki dawo min sai gobe, idan kin ƙi ji kuma ba kya ƙi gani ba. Ko waiwayawa ta duba Hajjan ba ta yi ba, tsabar takaici ta ƙara gaba. Ita kam gaskiya Hajja tana son wuce mata gona da iri. Idan ba ta yi wasa ba, za ta tattara ta koma makaranta. Idan ta tattara ta koma makaranta za su jima kafin su ganta. Kowa ma a gidan ta shafe shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.